Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 28. Da yake a ruɗe take ta ce masa ba ta da nambar kowa. Har ta soma kuka tana tunanin ko wani mugun abin ne ya samu Zuhura. Daga baya ta tuna jiya da safe Hamida ta kira ta da wayarta saboda bata samu Zuhuran a waya ba. Sai da suka riƙa bin lambobin da aka kira wayar wajen guda shida. Gashi babu kuɗi sosai a wayar, sannan suka yi sa'a samun ta Hamida. Hamida da Adabiya kuwa suna ta hira ba su ji wayar da wuri ba. Tala ta haƙura sun ƙara kiran wasu lambobi guda biyu, sai ga kiran Hamida ya shigo. Ita duk ta tsorata ganin daga gidan yaya aka kira kuma a wannan daren. A tunaninta ko babu lafiya ne Zuhura ta kira ta da lambar Tala. Jiki na rawa Tala ta ɗauka ta ce, "Ki yi haƙuri, na kira ki a tsohon daren nan. Dama tambayar ki zan yi ko a nan gidan ku mama za ta kwana ko a gidan iyayenta." Hamida ta ce, "Ban gane ba Tala. Kina nufin Anti Zuhura bata dawo gida ba? To ina Anti Izzatu?" Tala ta ce, "Tana ɗakinta. Mun ga ita kaɗai ta shigo kuma ga wayar mama nan a cikin motar yallaɓai, an jona ta da wani abu." Sautin kukan Hamida da Tala ta jiyo ne yasa ta san babu lafiya. Ko ajiye wayar bata ba ta tafi ɗakin mama, amma sai ta tarar bata nan. Dama ta san Hajiya na falon Alhaji, don tun shigowarsu daga airport ta gansu suna hira. Falon ta nufa da gudu tana yi wa Adabiya bayanin abin da Tala ta ce mata. Sallama suka yi, ko amsa ba su jira an yi ba suka ɗaga labule suka shiga falon. Alhaji da matansa suna zaune suna hira ba su kwanta da wuri ba. Hajiya ta daka musu tsawa tana son jin dalilinsu na shigowa a haka. Cikin kuka Hamida ta faɗa musu wayar da suka yi da Tala. Babu wanda hankalinsa bai tashi ba a wannan lokacin. Alhaji Nasiru ya ɗauki waya ya kira Ibrahim ya sanar da shi, sannan ya tafi ɗakin Nura ya taso shi. Ko hula babu kan Alhaji suka fita da Nura. Airport ɗin za su fara zuwa su duba kafin su je gidan iyayenta. Hadari ne yake haɗowa, garin ya yi duhu sosai, sai fitilar cikin airport ce da ta gefen titi kawai ke haskawa. Iska da ƙura sai kaɗa Zuhura suke tana tafiya idan ta sharkaf da hawaye. Banda Izzatu, hatta Hamza ma haushin shi take ji. Dan me ba zai tabbatar da tafiyar ta ba kafin ya shiga ciki? Kullum Umma na faɗa mata maza ba sa son macen da tafiya kawo ƙara, amma wannan karan suna yin waya da Hamza, in har Allah ya kai ta gidansa lafiya to za ta faɗa masa. Dole a yi mata iyaka da Izzatu, idan ba haka ba kuwa lalle za su daku. Dan ita ko a unguwarsu babu mai takalata da dambe, dan da gaske ƙarfi gare ta. A jiya zuciya ta da ta ga ta kusa kaiwa bakin gate ɗin. Sai dai tun kafin ta ƙarasa ta fara jin ana daka mata tsawa. Nan take ta gigice ganin sojoji sun fi su biyar a kanta da bindigogi. Sanarwar ƙarshe ake a cikin jirgi zai tashi, kowa ya kashe wayarsa kuma ya saka seat belt. Ran Hamza a ɓace, dan ya kira Zuhura ya fi so 20 bata ɗauka ba. Izzatu kuma da suka yi sallama ƙarshe ta ce masa Zuhuran na ɗakinta. Sannan ya tabbatar idan ya ce ta kai mata waya ya magana da ita ba za ta je ba. Dole ya haƙura ya kashe wayar. Sauran mutum huɗun da za su tashi tare daga Abuja za su tashi. Shi ma da kyar ya nemi alfarma aka bar shi ya tashi ta Kano saboda iyalinsa. Ya yi yunƙurin kashe wayarsa sai ga text ya shigo. Da sauri ya buɗe, a zatonsa ma Zuhura ce. "Sa idan kana da lokaci gobe ka kira ni. Mr. Oscar." Rasa abin da zai yi, ba dan yana cikin jirgi ba da yanzu zai kira shi ya ji abin da zai faɗa masa. Addu'ar matafiya yayi da ta abin hawa, sannan ya kashe wayarsa, zuciyarsa na tunanin me ya sami cutinsa. Kneel sojojin suka sa Zuhura ta yi suna ta turanci da Pidgin da ta kasa gane abin da suke faɗa. Kuka take kamar ranta zai fita saboda tsabar fargaba. Wani cikin sojojin ya harari katon hijabinta ya ce ta cire da Hausa. Zuhura ta sake kankame jiki ta ce ba za ta cire ba. Sai suka saita ta da bindigogi suna faɗin, "Ki cire hijabin nan mu tabbatar babu komai a jikinki. Idan ba haka ba kuma a wurin nan za mu harbe ki." Wasu daga cikin sa sun fara ja da baya saboda ta ki cirewa. Wani ya ce, "Me ya kawo ki nan?" Bakinta harɗewa yake ta faɗa musu abin da ta zo yi. Dariya suka yi suka ƙaryata ta, sannan suka ba ta umarni na ƙarshe ta cire hijabinta ko a harbe ta. Can gefe kuwa wasu sojojin ne suke ta buga waya suna sanar da manyansu abin da ke faruwa. A haka Zuhura tana kuka tana roƙonsu ta kama hijabinta ta cire, gashi kanta babu ko ɗan kwali. Daɗinta ma doguwar riga atamfa ce a jikinta. Sai dai kuma rigar ta matse ta don saman ƙirjinta duk a waje yake. Idon wasu ya kai kai, ta yi saurin rufewa tana kuka sosai. Ta gama saddakarwa cewa mutuwa za ta yi, amma har abada ba za ta taɓa yafe wa Izzatu ba. Shi kanshi Hamzan idan har wani dalili ya sa ta tsira to ta bar gidansa kenan. Motoci biyu ne suka iso wurin a tare, sai kuma motar 'yan sanda guda ɗaya. Don kafin su tsaya Alhaji Nasiru ya hango Zuhura a durƙushe. Idanunsa suka kaɗa suka yi ja sosai saboda ɓacin rai. Wannan cin kashi da aka mata da me yayi kama? Me zai faɗa Malam Bashir? Ibrahim koko kashe mota bai yi ba ya fito da sauri, amma da ya ƙaraso sauke idon shi ya saboda ba zai iya kallon matar ɗan uwan nasa a wannan yanayin ba. Nura kuwa mai raunin zuciya da ta fita Hamza kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Duk fitowa suka yi.
Sojojin na tsayar da su 'yan sanda suka taho suka fara musu bayanin report ɗin da Ibrahim ya kai musu. Shaida suka nema domin su gasgata zancen 'yan sanda. Nura ya duba wayarsa, sai ya sa akwai wani hoton ranar yinin Zuhura da suka je ɗauko ta Ajingi, shine ya nuna musu. Duk da haka sai da suka buƙaci washe gari a kawo wani nau'in shaidar ko wace ce Zuhura. Alhaji Nasiru da kanshi ya ɗauko hijabinta da aka yi wurgi da shi gefe ɗaya ya ɗora mata a kanta. Kasa tashi tai har sai da ya ɗago ta. Sai a lokacin ta ƙara sakin wani kuka mai sauti. Ibrahim ya kalli sojojin cikin ɓacin rai. Ya ce mace mai hijabi sunanta musulma ba 'yar ta'adda ba da za ku wulaƙanta ta haka. A baya Alhaji Nasir ya zaunar da ita sannan ya shiga gaba. Ibrahim ma bin siye a baya suka tafi gida. Jugum jugum haka Sajiya suka zauna a falo. Ana shigo da Zuhura, Hajiya ta ajiye kunyata ta je ta rungume ta. Zuhura ta kankame ta tana kuka mai ban tausayi. Cikin kuka ta ce, "Hajiya, ai ba laifina ba ne idan na ce ba zan yafe maman Khalifa ba ko?" Kowa a wurin nan ya ji tausayinta. Ga masu taya ta kuka su Adabiya suna yi. Da kyar falon ya samu nutsuwa har ta faɗa masa abin da ya faru. Alhaji ya bata haƙuri sannan ya ce ta kwantar da hankalinta, zuwa gobe za su san abin yi. Ruwa mai zafi mama ta dafa mata ta yi wanka, amma ta ƙi cin komai. Dole suka ƙyale ta ta kwanta cike da tunani kala-kala. Gudu take a wani daji, ƙafarta ko takalmi babu, ga gumi da ya gama wanke mata jiki. Sautin harbi take ji amma ta rasa daga inda yake fitowa. Tana cikin gudun ta hango wani gida a tsakiyar daji, ta tafi da sauri ta shige ta rufe har da saka kwaɗo. Juyawar da za ta idanta ya sauka akan sojojin da bata san adadinsu ba. Dariya suka fara mata kafin suka saita ta da bindiga suka fara harbi. Hajiya tana idar da sallah ta jiyo gefen gado inda Zuhura ke kwance tana ta mutsu-mutsu, duk ta haɗa gumi. Da sauri ta tashi ta tsaya a kanta. Ta fuskanci kowane irin mafarki take ba na lafiya ba ne. Kafaɗar Zuhuran ta dafa da niyyar tashinta. Zuhura ta tashi a razana tare da ƙwalla ƙara. Ganin Hajiya ya sa ta ƙanƙame ta, sai kuka ya ƙwace mata. Hajiya tana rarrashinta tana ƙoƙarin mayar da hawayen da yake barazana fitowa daga idanta. Tashin Zuhura na uku kenan tun da suka kwanta. Kamar ta sani ta hana ta kwana da sa Hamida ta ce ta dawo ɗakinta. Sai da Zuhura ta yi shiru sannan Hajiya ta ce mata, ki tashi ki sallah, ba a daɗe da yin kiran a salatu ba. Kuma ki yawaita addu'a, ni ma kuma zan ci gaba da miki, musamman ma na kwanciya, saboda mafarke-mafarken nan da kike yi. Jiki a mace Zuhura ta ce, to Hajiya, sannan ta tashi ta shiga toilet. Tun faruwar wannan lamarin 'yan awanni da suka wuce, Zuhura da Hajiya suka manta da kunyar juna na surukai. Bayan ta idar da sallah ne mama ta shigo ɗakin, da gani ita ma sallar tai. Zuhura ta gaishe ta ta amsa fuska a sake, sannan ta tambayi Hajiya ya suka kwana. Wallahi jiya Alhaji bai yi baccin kirki ba. Du ya damu, kusan a zaune muka kwana. Hajiya ta ce, to ai ni ma ba mu yi baccin ba. So uku bacci na ɗaukar ta tana tashi a firgice. Allah Kaltuma, da sakin Izzatu a hannuna yake da sai dai yaron nan ya zo ya tarar ta daɗe a gidansu. Mama ta yi murmushi. Hajiya Halima ba ta sa kanta a cikin lamuran 'ya'yanta, musamman ma Hamza da ya kasance na fari. Wannan magana tata ta ƙara tabbatar mata da cewa ba ƙaramin ɓacin rai abin da Izzatu ta yi ya sa ta ba. Haka suka zauna suna taɓa 'yar hira har gari ya ƙarasa wayewa. Mama ta tafi kicin tare da Hamida wadda ita ce mai taya abincin safe. Da yake jirgin Emirates Hamza ya hau, sun tsaya a Abu Dhabi canjin jirgi da kuma hutun awa 2. Wayar Zuhura ya riƙa kira, sai dai wannan karan ma a kashe take. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Da ya kira Izzatu bayan sun gaisa lokacin ƙarfe 8 na safe, ta ce masa Zuhura bata fito daga ɗaki ba. Hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake. Ya ce ta je ta ƙwanƙwasa mata ƙofa ta ce ta kunna wayarta. Izzatu ta ce ba za ta je ba. Ƙarshe ma sai ta kashe wayarta gaba ɗaya, a cewar ta wai ita kada ya dame ta, babu ruwanta da matarsa. Haka ya haƙura ya kira iyayensa suka amsa masa wayar kamar babu abin da ya faru. A hira ne ya sanar da mama ya kasa samun Zuhura a waya tun daren jiya bayan shigarsa jirgi. Mai yadda zancen ta yi wasa har tana ce masa ko zai biya ta ne ta je ta gano masa lafiya amarya. Shi dai jikinsa duk babu daɗi har ya sake shiga wani jirgin da zai kai su Thailand, wanda daga shi za su shiga wanda zai kai su South Korea. Inda Izzatu ta ajiye wayar Hamza jikinta ya yi sanyi. Jiya dai lafiya ƙalau ta yi bacci, amma tunda ta fuskanci Zuhura bata dawo gidan ba hankalinta ya kasa kwanciya. Ita fa a tata wauta ba da niyyar wani mugun abu ya samu Zuhura ta yi ba. So ta yi ta bata wahala, ƙarshe ƙila ta biyo mota haya a daren. Tunani ta ko an sace ta a hanya, sai ta ji wani mugun tsoro ya shige ta. Sai yanzu take da na sanin abin da ta yi, domin ta san ɓatan Zuhura ba ƙaramin abu ba ne. Daga baya tunani ya zo mata ko gidansu Zuhuran ta wuce, sai kawai ta yi dariya. Ƙarshen abin da yake nan, kila ta koma gida ne tana so ta haɗa ta da Hamza. Idan haka ne kuwa ko a jikinta, don tana da bakin da za ta kuɓutar da kanta. Tun daga wannan lokacin hankalinta ya kwanta.
Mama ce da kanta ta kira Talawa da take ta haɗa kaya hankalinta kwance saboda Hamida ta tabbatar mata da an ga Zuhura, amma Alhaji ya ce kada ta kuskura ta faɗa a kowa. Mama ta ce ta san yadda za ta yi ta ɗauko mata wayar Zuhura a motar Hamza ta kawo mata. Don haka ta je wurin mai gadi ta faɗa masa. Sai da rana ta fito ya ce Talata je ta ce wa Hajiya zai wanke mota don ya ga ta yi datti. Babu musu kuwa Izzatu ta leƙo ta taga ta danna remote ta buɗe masa motar. Dama tana son zuwa shopping anjima. Motar ya buɗe ya ɗauko wayar ya bawa Tala, ita kuma bata daɗe ba ta yi sallama da Izzatu, ta ɗauki kayanta da sunan ta tafi ƙauye. Gidan su Hamza ta fara zuwa inda su Adabiya suka labarta mata abin da ya samu Zuhura. Tala ta yi kuka sosai, sannan ta kawo wayar ta bawa mama. Da aka kira Zuhura ta fito suka gaisa dukkansu sai suka yi ta kuka. Tala ta san uwar gidan nasa sai a hankali, amma bata taɓa tsammanin za ta aikata abu na rashin imani haka ba. Ta yi musu sallama, su kuma Sajiya suka ƙara mata guzurin tafiya. Wurin 12 rana Alhaji ya tara iyalinsa har da na gidan miji, su Jidda da Mariya, aka sake sanar da su halin da ake ciki. A nan ya faɗa musu cewa bai yarda kowa ya nuna masa ya san inda Zuhura take ba, har sai Hamza ya dawo. Daga masu hawaye suna tausayin Zuhura sai masu zagin Izzatu da yi mata muguwa addu'a. Bayan sun tashi Alhaji ya wakilta mama ta je ta san yadda za ta ɗauko wa Zuhura kayan sawa kafin ya ɗinka mata wasu. Bayan sun fita ya ce da Hajiya ta shirya ita da Zuhura za su je unguwa. Ibrahim ne ke jan motar har inda mota ke shiga a layin gidan su Zuhura. Yana tsayar da mota Zuhura ta fito da gudu ta shige gida. Umma da Baba na zaune a falo suna jiran Safara'u ta gama girkin rana saboda za su je ajin barka, maman Safara'un ta haihu. Kamar an jeho Zuhura haka ta faɗa kan Baba tana kuka. Daga shi har Umma hankalinsu ya tashi. Suka shiga tambayar ta abin da ke faruwa, ita kuma ta kasa magana. Sallama Hajiya ce ta katse su Umma suka tashi suka taro ta. Bayan sun gaisa ta faɗa Baba tare da Alhaji suke. Da kyar ya ɗaga Zuhura daga jikin shi ya fita ya shigo da shi shi da Ibrahim. Bayan sun zazzauna Hajiya ta kalli Zuhura da ta laƙe a jikin Umma. Ita kuma Umman tana shafa mata baya ta ce lallai Zuhura, ke fa 'yar shagwaɓa ce ajin ƙarshe. Umma ta ji kunya ta soma ture Zuhura. Baba ya ce dawo daga nan uwata, ni ma ina da jikin da zaki tumurmushe ai. Kasa ƙarasawa ta ta sunkuya da kanta saboda kunya, don har ta manta da surukanta a wurin. Umma da Baba kuwa in dai Zuhura za ta yi kuka to ba su da kwanciyar hankali. Alhaji Nasir ya ce na san za ku yi mamakin zuwa mu a wannan lokacin kuma a irin wannan yanayi. To dole ce ta kawo haka, domin Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Daga nan Alhaji ya warware musu gaskiyar lamari game da auren Hamza da Zuhura. Baba da Umma kuwa mamaki ne ya ishe su, yanda Zuhura bata taɓa nuna musu cewa auren ba na soyayya ta yi ba. Alhaji ya ci gaba da cewa, a yadda na fahimta, Yaya da Zuhura suna son junansu yanzu, duk da irin abin da ya faru kafin auren. Baba ya riƙe Zuhura ya ce kada ki cuci kanki, kin fi ƙarfin wulaƙanci muddin ina raye. Ki faɗa min gaskiya, idan ba kya son auren nan sai a warware. Kana ganin Baba ka san ba ƙaramin ɓacin rai ya ji ba game da April Fool ɗin da aka yi wa ‘yarsa. Ita kuwa kanta na ƙasa ta kasa yin magana sai hannun Baba da take ta riƙewa. Hakan da ta yi bashi tabbacin tana son mijinta. Da aka san haka ne ƙiri-ƙiri za ta masa da ido, yadda ta da ya taɓa cewa yaron shagonsa yana son ta. Ya ɗago kai ya kalli Alhaji. To yanzu me yake faruwa da kuka dawo da ita gida daga tafiyar Hamzan jiya? Alhaji Nasiru dai bai damu da yadda Malam Bashir ya canza ba. Abin da ya fi haka ma yana da ikon yi akan ‘yarsa. Dan babu uban da zai zuba ido ya ga ana wulaƙanta masa ya komai talaucinsa. Alhaji ya sake faɗa musu abin da Izzatu ta yi wa Zuhura a daren jiya. Kuka ne ya ƙwace wa Umma sosai, ta rungumo Zuhura jikinta har rawa yake. Da da ajali a kusa babu abin da zai hana sojojin nan su harbe Zuhura. Hajiya ma kukan ta taya ta. Hakika duk rashin wadata sosai, amma gidan su Zuhura gida ne mai cike da soyayya tsakanin iyaye da tilan 'yarsu. Baba ma idonsa ya yi ja sosai. Alhaji ya ce na zaɓi faɗa muku gaskiya ne saboda halin rayuwa. Ba dan da mai aikin gidansu ta yi tunanin sanar da mu ba, da ƙarshen ta yau labari ya sha bamban. Malam Bashir ina mai baku haƙuri da neman afuwarku. Wallahi idan yaya ya dawo zan ɗauki mataki akan shegiyar yarinyar nan. Malam Bashir ya kalli Zuhura ya ce babu dai abin da ya same ki ko? Ta yi masa murmushi. Allah ba komai. Ya ce to alhamdulillah. Yanzu sai mu jira Hamza ya dawo lafiya ya baki takardaki. Yau ko akuyar gidan nan kike ba zan taɓa yarda ki koma inda aka yi miki wannan ɗiba albarka ba, bare kuma ‘yata. Alhaji ku yi haƙuri, amma ba zan bari ku koma da ita ba. Ita kaɗai Allah ya bani. Idan ka duba da wuya idan ba mu sa'anni da kai ba, amma sai akan ta haihuwa ta tsaya mana. Wallahi duk kawaici irin na mutumin ƙauye ba zan iya ɗauke kai a abin da ya shafi uwata ba. Gara na aurar da ita a ƙauye da ta fuskanci rayuwa irin wannan. Umma ma take ta nuna ta goyi bayan mijinta. Nan fa Alhaji da Hajiya suka shiga basu baki, amma ƙememe baba ya ce ba zai yadda ba.
Ibrahim ya ce, "Baba, idan ba za ka damu ba, a bani damar na yi magana." Baba ya ce, "Ina jin ka, amma ka sani ba zan canza ƙudurina ba." Murmushi Ibrahim ya yi, sannan ya sanar da su irin canje-canjen da ya gani a tattare da ɗan uwan nasa bayan aurensa da Zuhura. A taƙaice abin da iyayensu ba su sani ba dangane da irin taimakon da ta yi masa bayan durƙushewar kamfaninsa a dalilin Izzatu duk sai da ya faɗa musu. Mamaki sosai suka yi, sannan Zuhura ta sake samun wani masauki a zuciyar surukanta. Ibrahim ya ci gaba da cewa shekaran jiya ya zo ofis ya same ni, ya sanar da ni komai kuma ya ce wasiya ce ya bar min. Saboda yanayin tafiya, ko da Allah bai sa ya dawo ba, kada na taɓa bari ta wulaƙanta a duniya. Wannan jawabi na Ibrahim ya sanyaya zuciyar iyayen Zuhura, ita kuma ya sa ta kuka sosai tare da dagewa wurin yin addu'a Allah ya bashi sa'a, sannan ya dawo da shi lafiya. Alhaji Nasir ya ce buƙatar su ɗaya a wurinsu, kada su taɓa cewa sun san inda Zuhura take, domin Izzatu da hannunta za ta girbe abin da ta shuka. To fa, shi yasa aka ce da muguwar rawa gara ƙin tashi, kuma shi ramin mugunta idan za ka gina shi ka gina shi gajere, don ƙarshen ta kai ne za ka rubta. Izzatu, ki jira naki zuwa. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.